Wani akwai wani. Kenan in jiran za mu yi sai su sun zo sun kai ƙarar kansu da kansu, ai ba za su yi ba.
Na gode.
Eh, ko kuna jin ba ya gane, ka gane ko? Amma yanzu can da kamin assises ne za mu yi wanga nazarin, mu yi nazarin ciya da ya kamata shugaban ƙasa ya ɗauki rapport ya kai kamin assises. Yanzu da an kai assises, an ƙasa da kansu sun ka ce wa'annan magana a yi shari'a a kansu. Kenan in ba yunƙuri mun kai ba, kamar yadda ake faɗi ne da harshen Turanci, le droit ne se donne pas facilement, il s'arrache.
Il faut l'arracher.
Eh, to kenan wannan lien na pétition zan aika muku shi. In na aika muku shi, kowa ya yi signer wannan pétition, aka kama da goyon baya, sai yanzu gudunmuwar da kowa ya kamata ya ba da dan ganin an ɗauki en charge ta hiyan wannan shari'a. Tunda an ga mutane an tugume su an kai su shari'a, avocat za su ɗauka. Kun gane ko? Shi alkali procureur général na cour d'État wanda za mu kai ma dossier can inda yake, tare da shi muke zama can zaman taruwa. Tare da shi muke zama can. Cewa ya shi wa'annan dossier an ba shi wata 6 sun kare duka wa'annan mutanen kasu za su. Kuma esprit na assises bai cewa an ga mutanen a sake su ba, cewa an kai mutanen da an ka kama cikin tsohon wancan iko su ne ya kamata a saki. An ka zo an ka gama da wa'an an kai kashin goro an ka sake su.
To, merci. Merci.
Mun shi an sake su. To amma yanzu tunda an sake su, an ce ba an kama su ne ba don saboda kuɗaɗen da suka ci, an kama su ne don saboda sun kawo ma matakin da sai dai wawo ta ɗauka lokacin nan za ta kawo mana hari bayan juyin mulki, da haka ne aka kama su pour attentat à la sûreté de l'État. To yanzu a tuntuɓe su, a yi musu magana dangance da recommandation kin da assises ta yi bisa ga gestion kinsu. To don haka nan ne da wuya wanga ikon sojin ya ɗauki wa'anga dossier ya kai su justice. Mu ne ya kamata mu ɗauke su, tunda an ba mu hanyar mu ɗauke su mu kai, sai mu gani menene zai hana mu ruwa gudu ko.
Dan mutane su gane, maître. Wannan ɗan ƙasa.
Eh, kuma mutane su gane Eh, in juge, kuna ji, saurara ka ji, in juge yana da incin kanshi kamar yadda assises sun ka ce procureur mai zargi yana da incin kanshi, to in yana da incin kanshi, yanzu ne za mu gwada mu gani, mu ɗauki wanga dossier mu kai mishi mu gani in yana da incin kanshi ko bai da. In yayi ko ba zai yi ba. In ba zai yi ba, dan menene ba zai yi ba? Shine ya ɗauki ra'ayin kanshi ba zai yi ba, ko wani makarubi ne can ya ce mai gayyayi? Tunda akwai wa'ansu wanda sun yi mai kora shawawa, plus royaliste que le roi. Wa'ansu suna nan ƙarƙashin Cani, amma su ne suke nan suna taɓar gaza, yalla ma shi bai da labari. Wanda su sun yi mai kora shawawa. Tunda mun ji labarin wanga sakewa da an kai daga rapport final da an ka bashi ma amen, wanda sarkin Sindar ya bashi, shine président kin assises, zuwa a wallafa cikin jaridar gwamnati, duk abubuwa sun sake. Wane ne ya sake su? Wane ne ya sake su? Muna jin kuskus nan ne tsakanin wa da shugaban kasa da secrétariat général du gouvernement, nan ne aka sake wannan abun. Wane ne ya sake su? Ai ba a ce ba a sake ba, da an ka sake sai a yi communiqué kamin a yi publier, a ce to article kaza da kaza an yi amendement su kamin publication. In Nijar ba su da matsala, sai mutane su gane. Amma ya zamanto an sake abu, ko wanda sun ka zo zaman taro abun ya riske su, su ma haka sun ka gani kamar kowa, ai sai su ce akwai dala a ƙarƙashin kargo ko sai su ce ba banza ba. Amma
Har akwai wata letter na gani cikin wanda suka yi assises, akwai wata, na manta wane ne cikin letter kin, ya mai président cikin thématique ya aika lettre officielle ga sarkin Sandar na cewa akwai wasu recommandation wanda an yi modifiyan su. To sun ce suna
Wannan Abdulaziz Muntaga ake ce mishi. Yana cikin commission wanda ta yi aiki bisa ga justice. Ni kuma ina cikin commission kin da ta yi aiki refondation politique et institutionnelle. Kenan duka inda za a yi dokokin shika-shikan dokokin tahiyar da ƙasa, ita ce charte. Commission kinmu ita ce ta yi charte. Commission kinmu ita ce ta yi zancen bisa hakkin 'yan ƙasa da wane ne da wane ne, zancen langue. Zancen langue babu shi. In kuka ɗauka article 12 na projet na charte, za ku ganin ba ɗaya ba yake da article wanda an kai publier cikin journal officiel.
Haka ne.
Yanzu daga ƙarshe in kuka ɗauki article 64 na charte wanda ya yi prévoir kin serment kin da shugaban ƙasa ya kamata ya prêter, an hidda serment. In kuka diba article wannan 64 bisa ga journal officiel, an sake shi. To wane ne ya sake? Tun da ran nan na gayi, in kun ka ɗauka rapport shi kaɗai na assises na recommandation kuma da menene ake ce musu, ana cewa recommandation kuma ana cewa akwai mu guda nan zai shigo mini.
Takarda ta kai 68 na rapport na recommandation. Shi kuma charte takarda ce wajen 17. Kun ga shugaban ƙasa kamar irin namu, wanda yake yau harkar tsaron ƙasa kaɗai ta isa ta cika musu nazari cikin kai, ba zai samu damar lokaci ya karanta dalla-dalla ba kamar yadda muke karanta ko kenan.
To, assalamu alaikum, kuma alhamdulillah, yan uwa al'umma Nijar, mu ci gaba da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. A yau muka samu labari in Allah ya so gobe 15 ga wanga watan da muke cikinsa za a cire ma Nijar baƙin takunkumin zaluncin riƙe kuɗin Nijar da aka yi a cikin wanga banki na BCEAO. Gobe za a ɗauki ma Nijar wannan takunkumin na riƙe kuɗin ƙasarmu da aka yi a cikin wanga bank. To, menene dalilin riƙe kuɗin Nijar a cikin wannan bankin na BCEAO? Suna faɗa dalilin su shine juyin mulkin da aka yi ran 26 ga watan 7 na shekarar 2023. Wannan suka ce shine dalilin su na riƙe kuɗin Nijar a cikin wanga bankin. To, amma dalilin su ne wannan suka faɗa, manufarsu ba hakan take ba. Manufarsu shine na riƙe wannan kuɗin, suna ga idan su riƙe wannan kuɗin, to wagga gwamnatin mai albarka, gwamnatin talakawan Nijar, gwamnatin da ta zo dan Nijar, dan 'yan Nijar, dan ta hitar da Nijar da al'ummar Nijar da talakawan Nijar daga cikin halin da aka ƙaƙaba su cikinsa na dole. A ganin su idan su riƙe wannan kuɗin, to wagga gwamnatin za ta faɗa cikin rashin kuɗin da za ta kasa biyan albashin ma'aikata. Wannan shine dalilin da yasa suka riƙe wannan kuɗin. Suna ga idan su riƙe kuɗin, to ga gwamnatin ba za ta samu kuɗin da za ta biya ma'aikata albashinsu ba, ballantana a ce a yi ma talakawa aikin da za su zo su gani. Dalilin da yasa suka riƙe wannan kuɗin kenan, amma suna kafa dalilin cewa su riƙe suna ta dalilin juyin mulki, amma ba wannan bace manufa. Manufa shine gwamnatin ta samu karamcin kuɗi. Idan ta samu karamcin kuɗi, ma'ana ba za ta iya biyan albashin ma'aikata ba, ballantana a yi ma talaka aikin da za su mora. To amma alhamdulillah, Hausa suka ce kana taka Allah yana tashi. Sun yi tasu, Allah sai muna tasa. Kowa ya gani wanga shugabannin tun daga radda Allah sa suka yi juyin mulki, ba ka da wani ma'aikacin da ya fito ya ce ba a taɓa biyan sa albashinsa ba, babu. Sun
Ba mu da bakinka, in dai kai ɗan Nijar ne, to baka da ɗan uwa da ya wuce ɗan Nijar. Wannan soki burutsu, mutane suna gehe suna kiran cewa a rarraba kanu, an yi kara an yi ice, kada ku yarda da mu inga Nijar muna zaune lami lafiya lau tsakanin mu. Nan ba ma taɓa yarda ba wasu mutane su zo su rarraba mana kanu, a'a. Kawai da haka ina kira ga al'umma, musamman matasa, musamman matasa mu na Nijar, matasa mu san cewa da mu ake gina ƙasa, da mu ake wani abu duk na alheri a ƙasar mu ta Nijar. Idan ya kamata mu fito mu ba da gudunmuwar mu don zaman lafiya ƙasar da kowane yanki, kowane lungu, kowane gwargwaro, kowane sako. La famille, na ku ne Peace Ambassador, ɗan uwanku mai son zaman lafiya, ɗan uwanku wanda ya ce ɗan Nijar uwarsu guda, ubansu guda. Shi yasa muke tsaye, shi yasa muke tsaye, muke barin gidajen, muke barin komi namu, duk inda magana ta zaman lafiya can muke. Ba mu zuwa muna soki burutsu. Ana tattaunawa, sozawa ne ga su nan sun ce duk wani abu da ƙasa take buƙata matuƙar za a yi, za a yi duk wani abu. Saboda haka suke fitowa su bar iyalansu, su bar komi nasu, su zo su yi tsaye saboda a tabbatar da zaman lafiya kowane lungu, kowane sako, kowane kwarkwaro. Don haka la famille, ina kira gare ku, zaman lafiyar nan ba na sozawa ba ne ba, tsaro ba na sozawa ba ne ba. Tsaro duk wanda ya tabbatar iya wani abu wanda na ba da gudunmuwa ga tsaro ko ga wayar ma al'umma kai, to lokaci yayi, lokaci yayi. An hito ne wurin tarbe, masha. Mun hito tarbe na jagororin.
Ambasadar zaman lafiya, mai matasa sai na yaba. Sarkin yaƙi na Auzunawa na Zandar, Audan lake suna yaba. Ambasadar zaman lafiya, Bisko Nijar ya san nufi. Audan lake
Alhamdulillah, masha Allah. Wannan abu uku akan su ne muke tafiya kullum. Matasan su samu aiki, su tsaya a gida. Waɗanda ke sauran ƙasashe idan suka zo gida su tabbatar cewa Nijar in ta ba ita bace ta jiya, su tsaya a gida mu gina ƙasa tare da su. Kenan gwamnati ta yi ƙoƙari, ta ci gaba da ƙoƙari na hiddo ayyukan da matasan mu za su yi. Kowane jiha mu kalli shin wannan jiha wani arziki Allah ya bata. Ta ɓangaren sai a duba a bunƙasar da wannan arzikin don matasa na Nijar ko na wannan yankin su yi unhwani da wannan arzikin. Matasan mu su san cewa lalle lalle ƙasar ga da su ake yi. Wannan kuma muna ganin alhamdulillah, masha Allah, gwamnatin mu tana nan tana tsaye akan wannan program in, kuma mun tabbatar za su zartar da shi. Yana matasan mu su samu aiki, su tabbatar cewa in suka zo gida ba sa koma ba. Wa'anda kenan kuma ba sa samu burin su bar ƙasa ba. Ɗai kenan. Na biyu shine talakan Nijar ya ƙarfin abinci na cewa zai ci abinci so uku ga ini. Ya ci da safe, ya ci da rana, ya ci da dare. Na uku shine tsaro ya ƙara tabbata, wadda hukumominmu da shugabanninmu suka yi tsaye kan wagga magana. Talaka zai taso tun daga Tilaberi sai ya isa N'Gourti. Tun daga Makalondi sai ya isa Bilma. Tun daga wato Tera sai ya isa Damagaram. Ta kowane lungu, kowane saƙo na ƙasanmu, talaka zai tashi ƙarfe 3 dare ya je. Alhamdulillah, ma Allah godiya. Kuma muna ganin abubuwan suna tabbata. Magana ta shari'a ta a kama wani ko a saki wani, alhamdulillah, mu muna da yaƙinin cewa gwamnatinmu duk abin da za ta yi, za ta yi shi bisa kan adalci. Da haka mun bar ma shari'a da hukumomi waɗanda suka tabbatar cewa wannan aikin su ne. Famille, salut la famille. Là, nous sommes à Agadez. Là, j'ai rencontré vraiment nos vrais, je dis bel et bien vrais, forces de défense et de la sécurité. Zan dawo a harshen mu na gida Hausa. La famille, wanda su ne jami'an tsaronmu wanda suka yi ruwa suka yi tsaki don tabbatar da tsaro a kowane lungu, kowane sako. Muna kira ga 'yan ƙasarmu 'yan Nijar. Duk inda kuka ga mai kaki, ku ba shi duk wani labarai da yake buƙata da wata gudunmuwa don tabbatar da wannan tsaron. Tsaron nan namu ne, mu suke tsaro. Da haka suna buƙatar taimakon ku a labarai, a rubuce ko a magance. La famille, mu ba su police ƙarfi don tabbatar mana tsaro a cikin kowane mota, kowane mashin, kowane adaidaita, kowane lungu, kowane kwarkwaro na gari. La patrie ou la mort. On est ensemble. On est ensemble.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƴan uwa masoya, ina muku fata alkhairi. Ƴan uwa masoya, barkanmu da dare. Shin dan Allah jama'a, tambaya nake, ina Kambaɗa ta Rarara, ina Rarara, ina mai bakin kare, Ina su ɗan kumanda, ko su yi saranda na ba mu sani ba. Ana tammaha wuta ta tashi makera, sai ga ta tashi masaka. Ga waƙa ta yi trending a Najeriya. Rarara kace za ka yi waƙa takwas. Ga guda ɗaya an kai muku a Najeriya. Wallahi ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, Abdurrahman Tchiani ya fi ƙarfin ku. Abdurrahman Tchiani ɗan halal ne, kuma ɗan ƙwarai shi ka riƙon ƙasa. Wallahi ƙarya hure take ba ta ‘ya'ya. Ga waƙa ta yi trending. Wallahi ku tsaya ku yi ƙoƙarin gyaran gida kafin ku tunanin daji. Naira. Naira, naira, naira. Ku ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah. Ku tai ku yi gwagwalmaya, ku yi gwagwalmaya akan arewacin Najeriya in kuna da kishin ƙasa. Ku yi gwagwalmaya akan arewacin Najeriya. Ku rubuta ku da Nijar, nan Nijar ta fi ƙarfin ku. Wallahi bakin rijiya ba wurin wargin makafu ba ne. Rarara, ga waƙa ai mai gidanka ƙaƙa, mi kace a kai? Aiki na kyau. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ƴan uwa, partage.
Kamar yadda muka gabatar da bayani, yau muna ranar Litinin 16 ga watan 10 Shawwal, hijira 1446, ya yi daidai da 14 ga watan 4 Abril, miladiya 2025. Zan sake fashin baki a cikin bidiyon da na gabatar a shekaran jiya ranar Juma'a, wanda muka yi bayani akan dabbobi da ake saya. Ana tahiya da su ƙasashen waje, musamman ma ƙasar Alger. An samu ɗaiɗaiku waɗanda ba su fahimci menene ma'anar kalmar da ake nufi ba. Tunda bidiyon aƙalla mutanen da sun kai kallo ne saman yanar gizo na TikTok zauke yau sun haura ma mutum sama ga 60,000.
Ana fahimta? Wayanda suka kalle shi ba da wayanda suke amfani da shi ba ta hanyar yaɗa labarai ta WhatsApp da sauransu. Wannan bayani ba mun yi shi ne ba don cin zarafin wani mutum.
Na'am.
Kuma ba mun yi shi ne ba don hana kasuwanci ga su 'yan kasuwar bisashe. Sai dai abin da ake so ko da wani lokaci matsayinka ɗan adam mai hankali ka fahimta. Kowace ƙasa ta duniya tana da règlement nata na ƙasa wanda take azawa in aka hango wata matsala wadda za a fuskanta nan gaba Ta dalilin wannan abu.
ta dalilin wannan. Na'am.
Ƙasa tana iya riƙe wannan abu ta ce ba zai hita a cikin ƙasarta ba. Saboda mi? Saboda 'yan ƙasa su amfana da shi, don su suka yi cancanta da shi. Ana fahimta? Na biyu, in aka ga wani abu zai shigo a cikin ƙasa, akwai kuma ƙasa tana da irin wannan abu, wannan abu zai kashe ma abin da a cikin ƙasa kasuwa. Ƙasa tana da damar da za ta hana shigowa wancan abu, saboda wanga na cikin ƙasa ya yi kasuwa, 'yan ƙasa su ci amfani shi.
Na'am.
Ana fahimta? Wannan kowace ƙasa ta duniya tana da wannan tsari. Ita kanta Alger ɗin da ke da karnan farautar da suke ta haushi yanzu haka. Ai abubuwan da kuke cewa ana sawowa daga Alger, ana kaza, ai ba hayya ta aka kamo a taho ba daga Alger an ɗauko an taho. Ai akwai abubuwa waɗanda dokoki ne ƙasar Alger, mu muna da labari, wanda baka isa ba ka ɗauko wannan abu ka kamo hayya tiryan tiryan ka ce ka hito da shi, wallahi. Sai dai ka yi furar shi. Ana fahimta?
Na'am.
Saboda ƙasa bata yarda a yi amfani da wannan abu a hito da shi ba, saboda mi? Saboda kishin ɗan ƙasa, kai ya nemi wannan abu ya rasa shi. Ka abin nan ya yi ma ɗan ƙasa tsada ta inda zai aza hannuwa da kai ya ce wala haula wala quwwata, abu ya gaza sayuwa. Wannan kowace ƙasa akwai haka. Ana fahimta?
Na'am.
Saboda haka mu ba mu yi wannan bayani na ba don cin zarafin wasu mutane ko cin zarafin Alger ko Cote d'Ivoire ko wani abu. A'a, mun ce ƙasa ta duba. In babu wata matsala, babu wata matsala. In akwai matsala, muka ce ƙasa ta hana fitar waɗannan dabbobi, saboda zaman da ake yanzu dabbobi su yi tsada a cikin Nijar. Ana fahimta?
Na'am.
Kenan in an ce wata ƙasa na tumayowa ta zaka ta kwashe dabbobin da ke cikin ƙasa, wai ba ƙariya na dabbobin za su ba. A za a kai inda shi ɗan ƙasar ba zai iya saye ba. Kuma in ɗan ƙasar ya kasa saye, koke-koken za su koma ga gwamnati na.
Na'am.
Za a ce gwamnati kaza, ai lokacin ta ma bisa ma da muka zuwa mu buga rago ko tumkiya mu sayi jika 50, yau gashi mun gaza saye ne cikin ƙasar mu. Kuma kai wanda kaka bugun gaba an zaka an saye gare ka da tsada, in ka sai da wannan da tsada, wata guba ta an ka baka, wallahi in ka koma ko ka tafi da kuɗin ka ba za ka iya sayo shi. Ana fahimta Hausa ɗin?
Na'am.
Ba abin da za ka ɗan samu wanda bai kai ya kawo za ka tunani ba, a'a, ka yi tunanin nan gaba ya al'amari zai kasancewa. Saboda haka wannan mu shine shawarar da muka bada, kuma muna nan daram a kanta. Babu gudu babu ja da baya game da duk abin da muka ga zai cuta ma ƙasar Nijar. Wallahi rayuwar mu ce muka bada game da Nijar. Muna yi na lillahi fillahi, ba don tsokanar wani mutum ba, kuma ba don tozarta wani mutum ba. Kuma in dan haka muka, Allah kashi ba mu nasara duniya da lahira.
Amin.
Muna yi na dan ƙasar mu Nijar, dan al'ummar Nijar, talakawan Nijar su amfana da abin da ake bayani. Wannan shine dalili kawai. Saboda haka na muka ce gwamnati ya kamata ta ɗauki mataki a irin wannan yanayi. In aka yi bincike aka ga babu wata matsala, to babu laifi. Talaka dai sun ba da shawara.
Na'am.
Mun gani na nan ga essence ne ke gare mu, namu na, namu na Zakariya.
Na'am.
Na gwamnati na gino shi ne aka a tono a cayo. 'Yan ƙasa wasu gurɓatattu suka maida shi jika 3 suna saida ma mutum. Jika 3 litir guda. Jika 3 litir guda ɓangaren Arlit da Agadas. Sai da gwamnati ta tashi tsaye, ta ɗebe wasu mutane, ta kori wasu mutane, ta jaye wasu mutane, sa'an nan aka daidaita wannan al'amari.
Na'am.
To wallahi, wallahi, irin wannan ku zai kasance da dabbobin Nijar. Kuma ta wata hayya sai a tai a komo, yau a ce maka ayi layya ko bayan layya suna ya kama ka da jikakka 100 ka gaza samun rago. Kuma ƙarshen al'amari kukan zai komo daga gwamnati. A ce gwamnati Tchiani, ai gashi bisashen ma ba su sayuwa. Saboda su waɗannan mutane karnan farautar Turawa, karnan farautar 'yan siyasa, a shirye na suke ga waɗannan abubuwa. Suna nan suna jiran daidai da hatsi in sun yi tsada, su shiga cikin kasuwa suna yin bidiyo suna cewa buhun hatsi jika 80 shike.
Kowa shi gani.
Kowa shi gani dai, ku dai kun kace dai kuna goyon baya.
Ina masu yabo ne.
Ina masu yabo?
Na'am.
Kuma alhali ba Tchiani ya mai da hatsi jika 80 ba, misali.
Na'am.
Haka raguna za su kasance, billahi allazi la ilaha illa huwa, inda ba mu yi wagga magana ba, nan da sallah sai kaga waɗannan bidiyo ka, wallahi tallahi ban kafara. A ce Nijar yanzu rago da jikakka 100 baka iya sayan rago. To kuna daga goyon baya, kun ce kaza, kun ce kaza. Saboda haka dole gwamnati ta ɗauki wannan matakai. Saboda mi? Saboda cutar abin iya ta zai komo na ga gwamnati da kuma talakawa. Ba wai tunanin na za a ai mai abu shi na adda abi ne, kai min ruwanka, a ba wannan na adda dalili ba. Eh, haka nan na ƙasa za ta cewa ƙasa ba za ta ginu ba. In dai da a ce a kai na adda abinka, dole ƙasa tana da intérêt, haƙƙin da za ta kare wasu abu, saboda hitar da wannan abin akai akai zai iya sai yawo abin ya ɓace cikin ƙasa ko ya yi tsada, talaka ya gaza sayen shi, a koma kuka. Ana fahimta?
Na'am.
To wannan shine makasudi. Kai kanka wanda kaka bugun gaban ka zo ka sai da rago jika 100, an ɗauka an tafi da shi waje. In ka dawo da jikattan 100 wurin sayen shi, baka iya su kuma iri ne. To wace riba ta an ka ci? Wannan duka mutane ba su wannan tunani. Guba ce an ka baka. Saboda haka muna nan daram. Ba gudu ba ja da baya. Wannan magana daidai ne. Haƙƙina na Nijar, duk abin da aka ga zai cutar da ƙasar Nijar, zai cutar da talakan Nijar, ta ɗauki mataki a kan shi. Babu gudu, babu ja da baya, babu kuma wani haushin da mutum za shi muna. In kana so ka zo ka kawai kyamararka ka ce bai kamata ba, ban da wata matsala. Ɗan ƙasa kake. Ka kada dalilanka, ka kawo kamerarka. Ni nawa dalili ni bada na matsayina ɗan ƙasa mai kishin ƙasar Nijar, wanda billahi allazi la ilaha illa huwa in ka tsaga jini na sai ka ga kishin ƙasa. Ni ne da wannan yaƙini, kuma ba zan yi kafara ba. In har ana ganin kishin ƙasa cikin jinin ɗan adam, wallahi tallahi ni in ka tsaga nawa jini sai ka gane shi. Dan na san ina yi na lillahi billahi, kuma ina yi dan ƙasa ta na. Da haka kana da damar da zaka kawo kyamarar ka, kai naka bayani da dalilanka. Ɗan ƙasa kake, ba a hana ka ba. Ga abin da kai ko ka hango. In ana hita da ragunan nan akwai ci gaba kaza da kaza da kaza, babu wata matsala. Sai gwamnati ta tsaya ta diba ta gani da tawa magana da taka wacce ta cancanta. Talaka su diba da tawa da taka wacce ta cancanta. Wannan shi ne aka ba haushi zaka ba, ko ka ce zaka ta zuwa faɗa min wata lalan magana. Ni ho ba bawan kowa nake ba. Dan mutane su san da haka nan fa. Ba sawo ni kai ba kuma baka ciyo ni da yaƙi ba, balle ka ce zaka faɗa min wanda kaka so. In ka ce zaka faɗa min wanda kaka so, na iya in faɗa ma wanda nika so ni ma. Saboda man i'tada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Da haka mutane su kiyaye kansu. Bari tunanin rigan malantaka da za a ce malam wane. Wallahi in ka yi mini wanda bai mini daɗi ba, in ni ne ina iya maka haka.
Na'am.
Ni ma in rama, kuma a musulunci ban da laifi. In ka ɓace ni, in ga dama na iya ɓace ka, ƙyale kuna muka fa. Eh, dan mutane su sani. Ɓaci da lala kuma magunguna da kuka yi muna ƙyale ku, ba mu tamsa muku. Ganin da muka yi haka ne yayi alheri bisa ga tamsa muku. Amma in mun ka ga dama, in ka ɓace ni sai in ɓace ka. In ka ce min ɗan ƙashin ƙashin kaza, ni ma in ce ma ɗan ƙashin ƙashin, tunda ba gidanku an ka so ni ba. Kuma ba bawan ka nake ba, kuma ubana kowa ya san shi cikin garin Tawa. Da haka mutane su kiyaye kansu, babu ruwanmu cikin shigantaka. Da ka ce mini tak, in ni ne in ce maka. Da haka mutane su kiyaye kansu. Kenan matsayinka ɗan ƙasa, ni ba hana ka ka faɗi wanda kaka so ba.
Naka bayani.
Naka bayani, ni abin da an nau bayani na ni faɗi. Kuma wallahi tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, talaka na suka ce ai wannan bayani. Wani ya ce wani talaka ya ce, to wallahi tallahi talaka suka ce a ce haka. Ni ba karan kaina na ba ni wanga bayani. Ran Juma'a na sauka daga rediyo, na hita, na zo bakin kasuwa, talaka suka tare ni suka ce mini, "Malam, ga abin da ke gudana, wallahi ya kamata a tsawata. In baka sani ba to ka jiya." Shi yasa kuma haƙƙi na muku duk abin da talaka ya ce sai mun kai wannan saƙo. Da haka ni ba hana ka ka kawo taka kyamara ba, dan ka ɓata lokacinka ga wani wazabcinka, dan babu ruwana da wazabcinka, dan ba saurare zani ba. In ka kira ni, in ka te faɗa min wanda kaka so, in na ga dama in saurara, ni ma ina iya faɗin mai san maka. Kuma in faɗa maka fiye da yadda zaka faɗa min, in kana tunanin wai ka wai bai iya yi ba. Dan na faɗa muku shegantaka fa babu digiri nata da aka karatu. Kowa yana da ita. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kowane ɗan adam Allah ya koya mai fajirci, ya koya mai jin tsoro. Da haka in kai mini fajirci na iya ma fajirci. Dan ba bawan gidanku nake ba, so ni kai ba. Kuma ba ciwo ni kai da yaƙi ba. Kuma ba baran gidanku nake balle ka to kai mai iskanci. Da haka mutane su kiyaye kansu. In za ka kawo kyamarar ka kai naka bayani, ba hana ka ba, kuma ba zan shiga cikin maganar ka ba matsayin ka ɗan ƙasa. Amma kar ka shiga cikin al'amari na, ko ka ce za ka yi mini lalan magana wai saboda ni na ce kaza, wai kai dan kana cin riba kaza, ni ma fa zan iya faɗa maka. Da haka ku kiyaye kanku. Wannan shine maganar da zani insha Allah.